A jiya ya tara EXCO na jam'iyya a wanda na imani ba tare da sanin mai girma gwamna ba, inda suke shiga ba nan suke hita ba, domin gurinsu shine su ƙwace jam'iyya a hannun gwamna. Ni ban taɓa ganin ma inda aka taɓa yin haka ba, a ce ga gwamna kuma wasu suna ma'amala na jam'iyya ba tare da sanin gwamna ba. A sunana Ɗantani Diyo Zuru, kuma turakin wakilin sarkin Zuru, kuma tsohon ɗan takarar shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Zuru, kuma ɗan jam'iyyar APC a jihar Kebbi.
Me ke tafe da kai a wannan fili?
Abin da ke tafe da ni, na zo ne domin ƙara yi mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu tuni bisa ga bayanan da nake ta yi, ina ce mishi tsohon gwamna da makaraban shi ba su tare da shi. To yanzu haka halin da ake ciki, shi kanin gwamna wato Ibrahim Bagudu kenan, a jiya ya tara EXCO na jam'iyya a wanda na imani ba tare da sanin mai girma gwamna ba, inda suke shiga ba nan suke hita ba, domin gurinsu shine su ƙwace jam'iyya a hannun gwamna. Ni ban taɓa ganin ma inda aka taɓa yin haka ba, a ce ga gwamna kuma wasu suna ma'amala na jam'iyya ba tare da sanin gwamna ba.
To kai ina ka tabbatar da wannan zargi da kake na cewa suna yunkurin ƙwace jam'iyya daga ɓangaren gwamnati?
A matsayinka na ɗan jarida na baka dama ka bincika ko haka ta faru jiya ko bata faru ba. Ina da cikakken bayani saboda mitin ɗin da suka yi akwai na hannun mutanenmu a cikin wannan mitin wanda suke ganin ba su san cewa muna tare da su ba. Saboda haka ya baka mai tabbacin cewa an yi wannan mitin ɗin a Birnin Kebbi, kuma yanzu haka akwai mitin da suke so su yi na su tabbatar da cewa sun ƙwace jam'iyya ta koma hannunsu saboda wani buƙata tasu ta daban wadda ba za ta iya ma gwamna daɗi ba ko kuma ba za ta favorin ɗin mai girma gwamna ba idan an yi convention ko kuma zaɓe ya zo ba. Saboda haka ina da wannan cikakken tabbacin cewa waɗannan mitin ɗin an yi shi kusan ya ɗauki awoyi da dama aka yi mitin ɗin, aka zauna da mitin ɗin da 'yan EXCO ɗin. So ba wai ina ba da labari ba ne, abin da ya faru ne nake faɗa.
Ina gaskiyan cewa shi mai girma gwamna bai da labarin wannan tattaunawa, la'akari da cewa a kusan a kowace jiha a tsari na jam'iyyar APC kusan gwamna shine jagoran jam'iyya?
Eh to a Kebbi gaskiya kusan ba haka ba ne, saboda inda aka samu kuskure, gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya anshi gwamnati ne hannun Atiku Bagudu. To ko da ya ansa shi kuma ya riga ya da shi nashi al'ummar shi ne, kaga yanzu ne za a yi convention. To akwai kanshin magana ma wadda su manuwarsu shine ma idan ma za a yi convention ne, idan ba zai ta hannun ba ko kuma ba su samu galaba ba, to gaskiya sun ɗauke shi a matsayin do or die affairs. To haka ina kira ga mai girma gwamna da in ma yana bacci ne ya halka, ya tabbatar ba a gwamnati ko kuma ba a shugabanci da cewa jam'iyya ba ta hannun gwamna. To su ƙoƙarin su shine su anshe jam'iyyar APC a hannun gwamna ta tabbata hannunsu. To haka idan lokaci yayi ce da suka so za su.
Jam'iyyar APC ta riga ta fidda jadawali na tarukan da za ta yi tun daga matakin mazaɓa har zuwa ƙaramar hukuma zuwa ƙasa. Wannan yana alamta cewa gabanin wannan taruka ne ake ƙoƙarin gudanar da wasu tsare-tsare.
Eh, ai mano shine yanzu nan suke tsare-tsare domin su kau da hankalin shi mai girma gona kafin ya ankara duk su sun yi abin da suka yi saboda su hidda nasu tsari. Ko da za a zo za su miƙa ma gona ne takardan cewa su ga tsarin da suka yi, saboda haka su za a bi. Domin suna ganin kamar shi gona da yake yana da sauƙin al'amari, suna ganin suna iya juya shi yadda suke so.
To a yanzu wani kira kake da shi ko kuma shawara kake da shi na ƙarshe ga wanda kake ganin cewa ana ƙoƙarin yi wa bita da kulle?
Ina kira ne da babban murya zuwa ga mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu da in yana bacci ma ya halka, ga ainihin manufar su, ga idan kuma bai yi da gaske ba to gaskiya zai ji asalansa, domin su sun ɗauke shi a matsayin a mutu ko a yi rai, su tabbatar da cewa wannan jam'iyya ta dawwama a hannunsu. Saboda kaga duk wanda suke so su ba takara shi za su ba takara, hatta shi ma in ba a hankali ba sai ya sha da kyar. Saboda haka ina kira mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu da in yana bacci kamar yadda na faɗi ya halka, wa'annan da na ce ba sa tare da shi wallahi ba sa tare da shi, kuma suna nan suna makarƙashiya. Saboda haka kingin bayanai na mitin ɗin da aka yi ina da rekod ɗin shi, zan faɗi shi nan gaba kaɗan domin mai girma gwamna ya zama mai hujja na abin da nake faɗi.